Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A bayan da ya gabata mun bayanin umara, yadda ake umara. Idan mutum ya riƙe wani abubuwan ba su da wahala. Mutum ya riƙe cewa umara abubuwa biyar ne kawai. Hajji abubuwa 13 shikenan. Ga 13 ga biyar, abubuwa 18. Wa'annan su ne ake kira umara da hajjin tamattu'i. A dunkule umara da hajjin umarar tamattu'i da hajjin tamattu'i a dunkule ana ce musu hajjin tamattu'i baki ɗaya. Shi yasa wanda ya hajjin tamattu'i shine wanda ya umara da hajjin tamattu'i gaba ɗaya, sai a ce musu hajjin tamattu'i. A gane bambancin yaran. Yawa abu biyar na umara mun faɗe su. Na farko harami. A harami mun ce abu uku mutum zai yi: sanya tufafi, niyya, talbiya, labbaik. Abu na biyu me? Dawafi. Abu na uku me? Sallar dawafi. Abu na huɗu me? Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Abu na biyar rage suma. Ba yadda mutum ya aski ba, amma sun hajjin tamati ba a aski. Yau a gane bambanci. A umar tamati ba aski, a hajjin tamati ake aski. Shi ma aski wajibi ne ga wanda bai taɓa hajji ba, kamar yadda zan faɗa yanzu. Amma ayyukan wajibi na hajji, idan aka ce yau 9 ga Zulhijja, shikenan aikin umara ya fara. Sai dai yaushe mutum yake harami? Yana harami ranar 8 ne, ba ranar 9 ba, saboda kafin ya je lokaci zai kure. Idan ya ce sai ranar 9 zai tafi, lokaci zai kure ma. Haka ne, ba ranar 9 aiki yake farawa na hajji. Amma wani zai tambaya ce, to don me yasa ranar 8 mutane suke fara tafiya? Saboda turmutsutsi da yanayi da yawa. In ba don haka ba, da a ce hajji mutane ba su fi 100 ba, ba su fi 1000 ba, ba su fi ma 500,000 ba da sauransu, ba su kai ko a ce ma miliyan 1, ko ba su kai miliyan 1 ba misali. Akwai hanya sosai da tafiya. A ranar 9 sai ka tafi. Muhimmi dai dole a zahar ta ma a filin Arfa. Saboda haka na farko mu ce sanya tufafin harami a garin Makka. Yau a gane bambancin miƙati kenan. A miƙati a hajjin tamattu'i dole sai miƙati, irin su Juhfa, su Zulhulaifa, su Yalamlamu, su Zata Irqin da sauransu. Ga wanda yake son Masjidin Shajara, ga wanda yake daga kowace nahiya ya fito inda zai fara. Yawwa, ga mutanenmu da muka ce Juhfa da suka fara yi, ba mu sani ba yanzu ko suna Zulhulaifa da sauransu. Ga wanda ya fito daga Madina, Masjidin Shajara zai tsayi da sauransu, kamar yadda muka faɗa a Umar tamattu'i. Amma a hajjin tamattu'i ɗakinka na Makka nan ne wajen haraminka. Bambanci kenan. Ba miƙati za ka je kai harami ba a Makka. Hajjin tamattu'i za ka fara shi daga ɗaki ne za ka fara, sai ka shiga ban ɗakinka kai wanka a gidanka, ka sanya tufafin harami a garin Makka, ko ka je masallacin Masjidil Haram. Wasu saboda tabarrukan albarka sai su sa tufafinsu a gida su yi wanka, sai su je gindin Ka'aba, kusa da Ka'aba, sai su shelanta mai harami, sai su shelanta haramin su, sai su shelanta wato niyyar su, su yi harami a nan, su yi niyya. Saboda haka su yi talbiya da take nufin niyya, su amsa Ubangiji subhanahu ta'ala, labbaik Allahumma an hajji tamattu. Bayan yin niyya sai aikin tamattu. To aiki na biyu shine mutum ya kai kansa Arfa, ta yanda daga azahar har zuwa faduwar rana ranar 9 ga watan Zulhajji kana Arfa. Abinda ake shine yawan ibadu da ana son mustahabbi ne mutum ya addu'ar Arfa ta Imam Hussein alaihi salam. Wannan addu'a wacce take da zurfi sosai, ina ma dai Allah zai arzuta mu da lokaci mai bayanin abin da ke cikin wannan addu'a da abubuwan da suke ciki mai zurfi. Saboda haka mutane su karanta addu'ar Arfa ta Imam Hussein, su fahimci me take cewa, su san, su ga yadda ake sanin Ubangiji subhanahu ta'ala. Abu na uku, zuwa Mash'arul Haram, yana da kilomita 10 daga Arafa. Shi yasa za mu ga wasu su tafi a ƙasa, wasu kuma su tafi a mota. Da kuma kwana a gurin har zuwa lokacin fitowar rana ta ranar 10 ga watan Zulhajji, sannan su miƙa daga wajen su je wajen zuwa Mina. Yawa, abu na uku kenan. A Mash'arul Haram ake kwana. Sun mafi min haisu afara nas, sannan sai ku ifada, wato sai ku kwararo daga mutane su kwararo a lokacin. Daga nan Arfa sai mutane su kwarara zuwa ina? Zuwa rana tana faɗuwa. Kowa yake barin Arfa da wuri saboda mai samu isha ta masa a Mash'arul Haram, ya je ya samu wuri. Akwai wurare daban-daban za ga mutane sun tafi sun samu wurare. Daga nan ne wasu za su fara ibada har safe ga wanda yake da iko.
Wani kuma raka'a biyu zai yi sallah ya baccinsa saboda gajiya, musamman ma a kafa ya tako, a kafa ake taka yawanci, kaɗan ne a mota ko gajiyayyu da ake tura. Idan mutum ya je wajen ya kwana, wasu sukan bar wajen kafin sallah asuba, da an yi asuba sai su bar wajen. A mazhabu Ahlul Bait baka da haƙƙi kamar wajen sai rana ta bullo a sani. Abu na huɗu shine motsi daga Mash'arul Haram zuwa Mina, mutum ya koma Mina. A fahimta daga Maka za ka je ƙarshe, Arfa ce ƙarshe, sannan sai ka fara dawa baya, sai ka wuce Mash'arul Haram, ka wuce Mina, ka wuce Mash'arul Haram, ka je har ina, har Arfa ranar 9, ranar 10 rana tana faɗuwa sai ka dawo baya zuwa Mash'arul Haram. Rana tana faɗuwa, sorry, kana kwana a wurin, ka yi sallar asuba, rana tana bullowa sai ka sake yin dawo baya, ka yi hanyar Maka dai still zuwa Mina, wacce take tafi kusa da Mina, tafi Mash'arul Haram kusa da Maka, kamar yadda shi kuma ya fi Arfa kusa da Maka. Mutum yana da kyau ya ga map ɗin wajen sosai. Zan so a ce duk wanda zai je aikin haji, bayan mu buɗe wani ofis, insha Allah zan buɗe wani ofis na koyar da aikin haji ga wanda suke son zuwa aikin haji, kafin su je aikin haji su zo mai musu daura ta kwana ɗaya, kwana biyu, ko wuni ɗaya ne ma, safe zuwa yamma, su ga yadda ake aikin haji, mu nuna musu map ɗin yadda wajen yake su fahimta sosai clearly kafin ma su tafi. Saboda wasu da yawa sukan gigice. Yana da kyau ka nuna mutum map ɗin waje sosai, yana da kyau ya san wajen su wani abin nan. To idan sun je, sun bar nan Mina, sun bar Mash'ar Haram zuwa Mina, a Mina me za su yi? Suna ajiye kayansu, me za su yi? Wasu mazhabobin suna cewa sai azhar ta da sauransu. Mazhabul bait da rana ta fito za ka iya jifa. So da haka maza ga mutum a rana ta 11 da 12 ya tafi, kafin rana ta faɗi ya tsaya wajen, rana tana bullowa ya ƙarasa ya jifansa ya huta. To wannan shine a mazhabul bait ana iya yin wannan. Da ka ajiye kayanka me za ka yi? Sai ka kama hanya. Dam za ka iya hutawa, za ka iya kuma bari in ba ka gaji ba ka tafi, tunda musamman ba nisa gaskiya, ba nisa ne sosai ba da Mash'ar Haram zuwa Mina, kusa ne, haura kawai za ka yi ka wuce. Saboda haka sai mutum ya tafi, sai ya je ya jefi Jamratul Aqaba. A gane, akwai Jamratul Aqaba da ake ce mata kubra, akwai Jamratul Wusta, akwai Jamratul Sugura. A ranar 10 kana aje kayan ka tafi, me za ka yi? Za ka je ka jefi Jamratul Aqaba. Yau a gane wannan. Sai ka dawo Mina ka zauna. Idan ka dawo Mina ka zauna, me za ka yi? Bayan jifan shaidan, jifan shaidan ake ce mishi jifan Jamratul Aqaba. Mutum muka ce in yana jifa ya ringa saboda yana jifan munanan halayensa ne. Idan zai dawo a hanya zai iya wucewa masallaci inda daidai inda aka yanka Annabi Ismail, Allah ya fanshe shi, aka yanka rago, an yi masallaci a wajen. Subhanallah, sunan masallacin ya kwanta mamma ina tana za ambace shi kafin abin nan. Idan ka dawo sai ka sake dawowa baya, ba za ka wuce Maka ba ne, a'a, shiga Maka bai halatta ba gare ka. Sai ka sake dawowa baya Mina. Mina tana kusa da tsakanin Mina da Ka'aba da Makka, wajen jifa ne dama. Wajen jifa shine kan boda, da ka haura wajen jifa ka shiga Maka. Shi yasa Maka tana jikin wajen jifa. Wani lokaci ma za ka je unguwa, za ka ga ka wuce mota sai ka hango wajen jifa in ka biyo ta wajen, ka biyo ta gefen Maka. To idan ka dawo baya, ka dawo Mina, me za ka yi? Sai ka yi bayan jifa sai kuma yin hadaya, yanka. Ba za ka yi aski ba sai ka tabbatar da an yi ma yanka. A yi maka hadaya da raƙumi ko saniya ko rago ko tunkiya ko akuya, daidai gwargwadon yanda ka abin nan. Imam Zainul Abidin yana cewa amma haƙƙin hadaya, mu ji sifofin hadaya, shi ne ka tsarkake nufi zuwa ga Ubangijinka, kamar yadda aka tsarkake niyya aka ba da Ismail dan a yanka, Ismail ma ya ba da kansa dan a yanka, kai ma ka tsarkake niyya cewa ka ba Allah wannan. Allah ba jinin yake so ba naman ba, takawa yake so, da neman samun rahamarsa da karbuwarsa da wannan hadaya da yi. Ba ka son idanuwan masu gani sai nasa kawai, wato da ikhlasi. Kada ka ce za ka yanka raƙumi kai gori, kai ai tinkiya ka yanka ni raƙumi, ko nisa na yanka kai raƙumi. Wannan sam ba ma'auni ba ne wajen Ubangiji. Idan ka kasance kamar haka, to baka kasance mai kallafa wa kai ko mai ɗora kanka wani abu na zunubi.
Ka zama kawai Allah kake nufi. Ka sani ana samun Allah da sauƙaƙawa. Abin mamaki, daidai gwargwado, kada ka ce za ka takura kanka ka yanka sa baka da kuɗin sa kai rance. Tankiya ce da kai yanka, kuɗin bunsurun da kai akuya yanka, kuɗin rago ne da kai yanka. Yawwa, ba za ka ce za ka takura kanka sai ka sai raƙumi. Da Allah da sauƙaƙa ba a samun Ubangiji da tsananta, in ji Imam Zainul Abidin, amincin Allah ya tabbata gare shi. Kamar yadda ya so bayansa sai sauƙaƙawa, ya ƙi musu tsanantawa. Allah ba ya son ka tsananta, Allah yana so muku sauƙaƙa. Yuridullahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Abu na shida, yin aski ko rage gashi. Amma wanda hajjin farko ne, ku sani wajibi ne mai wajibi ne aski. Yawwa, wanda yake askin farko, hajjin farko ne, wajibi ya aski. Amma wanda hajjin sa na biyu ne ko na uku ko na huɗu ko na nawa ne, inda ba na ɗaya ba ne, ya wadata ya ɗan rage gashin kansa, shikenan. Sai dai ya kasance hajjin wani ne yake masa. Yawwa, in hajjin wani ne sai ka aski, saboda mai shi bai taɓa yin hajji ba. Na bakwai, zama a Mina ranar 11 da 12 ga watan Zulhijja. Za ka kwana ranar 11 ka sake jifa, kowanne da tsakowa bakwai. Wato ranar 11, ranar 10 mun ji bayan ka zo ka jefi Jamratul Aqaba, ka jira an yi maka hadiya, ka yi aski, shikenan ka gama aikin ranar. Ka zo na kai ambatan Ubangiji, kai yawan ka, kai hirarka, amma an basa ambatan Ubangiji da yawan ambatan Ubangiji. Sai dai akwai matsala, za ka iya zuwa Maka ko ba za ka iya zuwa ba? Za ka iya fita daga Maka, sorry, za ka iya fitowa daga Mina ko ba za ka iya fita ba? Ba za ka iya fita daga Mina ba. A kula, yawancin alhazan Najeriya mun gani a wajen Mina suke. Insha Allahu kilif na gaba zai mana bayanin wanda yake zama wajen Mina mai zai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za mu ci gaba.